Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda na saba kawo fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai a wannan channel mai albarka. A yau ma ina ɗauke da wani muhimmin mafarki wanda mutum ya ga ya saka kaya koraye ko ya ga launin kore a cikin mafarkinsa. Kala yana taka muhimmiyar rawa a rayuwarmu, ba ma a mafarki ba, har ma a zahiri. Idan aka yi mafarki an ga wata kala, yana da alaƙa da rayuwar mai mafarki. Misali, mutum ya ga ja ko kore ko yellow, wani dai blue ko dai wani launi mabambanta. Kowane colour yana da alaƙa da mai mafarki idan matuƙar ya gansa a cikin mafarkinsa, walau ya sa kaya wannan kalan ko ya ga wasu sun saka wannan kaya ɗin. Kowanne yana da ma'anarsa da kuma abin da yake nufi ga mai mafarkin. Idan mutum ya saka wani al'amari muhimmi a gabansa ko kuma yana cikin wani yanayi na rayuwa sai ya yi mafarki da wata kala, to ana duba wannan colour, sa'annan kuma a dubi yadda yake bayani, yake bayyana masa siffofin wasu al'amura wanda suke gudana a cikin rayuwarsa. Akwai wasu kalolluka wanda suke sanya farin ciki, akwai wanda suke nuni da hatsarurruka, akwai wanda suke nuni da faruwar wasu al'amura na jin daɗi ko na rashin jin daɗi ga mai mafarki. Don haka wanda ya yi mafarki da wata colour wanda ya kulle masa kai, zai iya yin bayaninsa a ƙarƙashin wannan bidiyo a comment section, sai kuma mu duba domin mu amsa masa. Sannan kuma kar a manta a yi subscribing wannan channel domin samun ilmomi da kuma muhimman fassara dangane da wasu mafarkai da kuma sirruka kamar yadda muke badawa na addu'o'i da kuma wasu magunguna. Mafarki da korayen tufafi yana nuni da kyakkyawan aiki ko sakamako mai kyau wanda mai mafarki zai samu ko kuma yake ciki dangane da wani aiki wanda ya sa a gaba, walau ko na neman aure ko kuma kyakkyawan ɗabi'a ko halayya. Idan mutum ya sanya lamari na aure a gabansa ko kuma ya yi mafarki, sai kuma ya yi mafarki da ya ga ya sanya korayen kaya ko kuma a'a ya ga wata mace da korayen kaya, wannan yana nuna masa cewa zai auri mata mai kyakkyawar halayya, mai kyakkyawan ɗabi'a wadda za a yaba da halinta. Idan mutum ya ga ya yi mafarki shi kansa sanye da kaya koraye, wannan mafarki yana bayyana masa cewa shi mutum ne mai kyakkyawan hali, sa'annan kuma mai kyakkyawan ɗabi'a na gari, wanda kuma jama'a suke yabonsa ko kuma zai samu yabo daga cikin mutane bisa kyawawan halayyansa. Idan mutum kuma ya ga wani mutum daban wanda ba shi ba a cikin mafarkinsa sanye da korayen kaya, wannan yana nuna masa cewa zai samu taimako daga wajen wani, walau abokinsa ko kuma dai wani mutum mai kyakkyawan halayya. Idan mace mai ciki ta yi mafarki tana sanye da korayen kaya, wannan mafarki zai iya nuna cewa za ta samu ciki, wato za ta sauka cikin kwanciyar hankali, sannan kuma za ta haifi ɗa nagari ko salihi. Don haka idan kana da wani mafarki wanda ya daɗe yake damunka ko kuma kake so ka samu fassara a kansa, sai ka daure ka rubuta mana a comment section a wannan bidiyo, da yardan Allah za mu duba kuma amsa maka. Sa'annan kuma kada a manta sai a yi subscribing wannan channel, a kasance tare da mu domin samun sirruka da fa'idoji. Amma fa mu sani, mafarki yakan iya zama gaskiya, yakan iya kuma saɓawa. Sa'annan akwai lokutan da mafarki ke zama gaskiya, kuma lokutan da mafarki baya zama gaskiya.
Musamman idan muka kwanta da wasu tunane-tunanen wasu abubuwa a cikin zuciyarmu. Don haka, kamar yadda muka faɗa, akwai kalolluka da dama wadda sau da dama mukan yi mafarki mun sanya kaya, tufafi mai launi daban, mai launi kaza da dai makamantansu. Don haka za a iya sanya mana kalolin da aka yi mafarki da su a ƙarƙashin wannan bidiyo, sai mu duba.